ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Amma in ba a samu likita guda ɗaya ba, shikenan duk jama'a ta haɗu cikin laifi. Dole a samu magini, dole a samu masassaƙi, dole a samu masaƙi, dole a sami tela. Samun musulmi a yanzu wanda ake muke da buƙatar magani. Wannan al'amari kwa shine mafi yawan rayuwarmu a yanzu. Komai za mu yi, ɗauka muke namu ne na kanmu, ba mu fiye sa Allah a ciki ba. Mun ware tsakanin addini da kuma rayuwar duniya. Duk wanda ya zo wata harka, in hira yake a unguwa, kai masa magana sai ce karka sa masa addini. Shi ko Ubangiji sha da mu, la tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. In an zo hira aka ce a fidda musulunci, in mutum ya mutu a wannan ya fito ba a musulunci ba fa. In ya je kasuwa sai ce ba musulunci a ciki, in zai yi mulki sai ce ba musulunci a ciki, in zai kwalliya ya ado sai ce ba musulunci a ciki. To hatsari ne a wannan. Mu ko musulunci addini na yalwatacce mai yauki, wanda yalwarsa ta fi sama da ƙasa. Don haka abin da zan ja hankalinmu a kai shine hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, ingantaccen hadisi wani sina Umar radiyallahu anhu ya rawaito, wanda Annabi alaihi salam ya ce da mu: innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin ya haɗe komai, dukkan aiki ya rataye ne akan niyya, kuma kowane mutum akwai abin da zuciyarsa take masa niyya in ya tashi yin wani abu. To a nan ayyuka da ɗan adam yake yi, akwai abin da malamai suke kiransa lahazatu, wato harara, gani na ido. Akwai lafazatu, wato furci da ɗan adam yake yi. Sannan akwai harakatu, motsi da ɗan adam yake. Akwai sakanatu, shiru da ɗan adam yake. Akwai haɗaratu, abinda zuciyarsa take tattauna masa. To dukkanin wayannan in mutum zai yi su akwai manufa. Idan mutum yana zaune sai ga zaki ya tsinke daga sarka, me zai yi? In yi miƙe ba shi da wata manufa sai ya tsira daga wannan zakin. To haka ake so ɗan adam. Akwai abin da yake ibada aka farlanta, kamar ƙuduri na zuci wajen Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala, manzo Allah sai manzon Allah ne ta tashin alkiyama, wannan wajibi ne zuciya ta ƙuduri. Akwai na gabbai, sallah tana ciki. Kafin a zo sallah sai an yi tsarki, sai an yi alwala, in ba dama sai an yi taimama. Azumi yana ciki, zakka tana ciki, kafara tana ciki, nuzuru bakance yana ciki, duk wannan da farilla ne. To akwai abubuwan da suke farilla kifaya, wanda in wani ya ɗauke wa wani, su kuma kamar ilimai, ilimin likita, ba ce kowa sai ilimi ba na likita. Idan tsirari suka yi sun ɗauke wa sauran. Amma in ba a samu likita guda ɗaya ba, shikenan duk jama'a ta haɗu cikin laifi. Dole a samu magini, dole a samu masassaƙi, dole a samu masaƙi, dole a sami tela, dole a sami wato a sami mahauci, wanda shi sana'arsa ma ta fita kowa muhimmanci, saboda shi ya dangana ne da abin da ake yankawa a ci. Dole a samu manoma, a samu soja, a samu ɗan sanda, a samu alƙali, a samu mai aikin jiya, a samu malamin makaranta, duk dai wani abu, a samu tuƙa jirgin sama, a samu 'yan kasuwa, a samu ma'aikatan jarida da yaɗa labarai. To wayannan duk suna cikin farillar kifaya, wanda in ba a same su ba to dan al'ummar za ta haɗu cikin laifi. So da haka wayannan dukkaninsu idan mutum zai yi, to sai ƙudire a ransa ibada yake.
So yake ya ɗauke wa al'ummar musulmi nauyi, to Ubangiji zai rubuta masa lada. To sai kuma abubuwan da suke na halak na yau da gobe na rayuwa, kamar mutum zai ci abinci ko zai sha ruwa ko zai zauna ya huta ko zai kwanta ya bacci, wannan mubahati ne, halak ne. To a yalwata ta musulunci sai ka mai da shi ibada. Idan za ka yi bacci sai ka kudure a ranka, zan kwanta in yi bacci amma na cire kullatar kowa a raina, ba wani mutum da zan kwana da shi a zuciyata. Sannan wannan baccin da zan yi, ina zan yi shi ne domin kwakwalwata ta huta, jikina ya huta. In na tashi, ayyukan da ake nema a kaina na ibada da ba da gudunmawa na yi su bisa nishaɗi. Kar mutum ya bari garma ta karye da sauran aiki. To idan ka tashi kwantawa bacci ka kwanta da wannan niyyar, to baccinka ya zama ibada, mala'ika zai ci gaba da rubuta maka. Idan ka zo cin abinci ka ɗauka zan ci abinci don na rayu, in na rayu zan samu lafiya da ƙarfin da zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi karatu, zan je neman halak, zan taimaka, zan ba da gudunmawa. To wannan abincin da kake ci ya zama ibada, sai a rubuta maka lada. Idan za ka yi hira, to za ka yi hira ne da niyyar fito da abubuwan alheri da kuma raba mutane da abin da yake na sharri. In kai hira da wannan ta zame maka ibada. In za ka saka tufafi, kai don ka rufe al'aurarka ka kuma tabbatar da zaman lafiyar musulmi da kuma tarbiyya, to shi ma ko mace ko namiji ya zama ibada, Allah rubuta maka lada zai. Duk abin da yake na halali ne, in ka nufi ibada da shi, Ubangiji zai mai da shi ibada din. Saboda haka nake jan hankalinmu, duk wanda zai tafi kasuwa to ya kudure a ransa ibada za shi. In za ka fitar gida kai addu'a, Allah zai baka lada. Duk takun da za ka yi zuwa kasuwa rubuta maka lada za a yi domin ibada kake. In ka je za ka shiga kasuwa, a ruwan lahi ma ka ga ba inda Allah ya fi rubuta lada mai yawa irin shiga kasuwa. Duk wanda zai shiga kasuwa, sayarwa zai yi, saye zai yi, ziyara ije yi, kace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana faɗar wannan a bakin kasuwa zaka shiga, za a rubuta maka lada miliyan guda, za a kankare maka zunubi miliyan guda, za a daga darajar ka su miliyan guda. To kaga shiga kasuwa ya zama alheri. Zamanin Annabi alaihi salamu wani matashi an gan shi yana sabata juyata, ya ɗauko kaya ya je ikai ya sayar ya dawo ya ɗauka, ya wuni yana yi. Ta gaban Annabi alaihi salam ke cewa a masallaci, sai sabai suka ce ya Rasulullahi, ina ma wannan matashin akan hanyar Allah yake? Sai Annabi alaihi salam ya ce to ku saurara, in wannan sabata juyatan da yake shiga ifita yana da 'ya'ya a gida, yana da mata a gida, yana da iyaye, yana yi don ya zo ya ɗauki nauyinsu ya biya musu buƙata, fa huwa fi sabilillahi. Amma idan yana ne don ya tara ya kece raini, wato wannan fa huwa fi sabili shaidani. Kaga niyya ce take yanke wannan. Saboda haka idan mutum zai yi sana'a, gini zai yi, kira zai yi, tela zai yi, kasuwanci zai yi, zai yi da niyyar ya ci halak. Sannan niyya ta biyu zai yi da niyyar ya ci da iyalansa da halak. Niyya ta uku zai yi da niyyar ya bawa al'ummar da yake raya cikin su gudunmawa. Niyya ta huɗu ya biya, wato ya yi abin da Allah ya halitto shi a kai. Domin ya cewa ya halicce mu a ƙasa, sannan wasta amarakum fiha, ya kuma ɗora muku rayata, don shine khalifatullahi alal ardi. Saboda haka wannan ibadar da yake, wannan sana'ar da yake, yana yi ne don duniya ta rayu. Duniyar mutane sai da sana'a. To saboda haka wayannan niyyar guda huɗu kowace sai Ubangiji ya bashi lada. Kasuwa ce haka za a bashi, sana'a ce kowace iri yake haka za a bashi. Sai kuma ya kaucewa abin da yake algus ko abin da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abin da nake jan hankalinmu kenan, harkar auratayya in za a yi, ai saboda Allah. Namijin yi auren saboda Allah, mace ma ta yi auren saboda Allah. Kuma na ƙara jan hankalin mutane a yanzu da wani in yana da mace a gida baya jin daɗin zama da ita, sai ce bari ya je wa mata kishiya ko ya zauna lafiya.
To in yin zaga ba zai zauna lafiyan ba, saboda ba Allah ya nufa ba. In zai ƙara auren ba sai dai yi saboda Allah, to Allah zai taimake shi ya gyara masa wacce ko ya gyara masa wannan ko zauna lafiya. Saboda ka duk abin da mutum zai yi to ya nufi zatin Allah da shi. Ibada ce za ka yi wadda aka shar'anta, abin da yake na halak ne za a yi, neman abinci za ka yi, ko me za ka yi, ya zama na zatin Allah kake nufi. In za ka je ziyarar 'yan uwa shi ma ka yi wannan. Annabi alaihi salam ya gaya mana akwai wani bawan Allah wanda je wani gari zai je duba ɗan uwansa, sai Allah ya aika mala'ika ya zo da suran mutum, sai je bakin gari ce ban Allah ina za a? Sai ce wannan garin zan shiga. Me za ka yi? Sai na da masoyi saboda Allah zan je. Ba ka da wata buƙata? Sai ce babu, kawai ƙaunata saboda Allah da nake masa ita zan sa na je. Sai annabi alaihi salam ya ce, sai wancan ya ce masa ni mala'ika ne, Allah ya maka gafara saboda wannan. Saboda haka duk inda za ka je gurin yan uwa ya zama ziyara, ya zama zumunci za ka yi. In za ka je so 100 ba su zo so ɗaya ba, to kar ka damu, kar ka ce ni kaɗai nake zuwa ko ba kwa zuwa. In ibada kake ba ruwanka, ba biki ba ne. In za ka zo so shurin masaki ba su zo ba, to ba za ka kalli wannan ba, domin Allah kake nufa da abin da kake yi. Saboda haka wannan shine abin da zan dan iya cewa a nan. Allah ya taimake mu ya zama niyoyin da za mu dinga a dukkan abin da za mu yi, niyoyin su zama kyawawa. Shi yasa malamai suke cewa in ka samu dama duk abin da ka zo ka sake sabunta niyya. In kuɗin cefane za ka bayar a gida, to sabunta niyya yau. In za ka bayar ka nufi Allah saboda kai zan ba da kuɗin cefanen nan. In ruwa za a zuba a gidanka ka kudire Ubangiji saboda kai zan sa a zuba ruwan nan. Duk abin da za ka yi, ko riga za ka sa, wani zan saka riga saboda kai. Da yawa na fito ko za a masallaci da zo ko ban balle botir ba ko na ce balle, ce ba zan balle ba. In na balle a wannan lokacin na saka shi na saba, domin saboda Allah na kusa ko zan tafi sallah. Amma wani ya gani ce ba daidai kai, wani ya gyara shi ke na shiga wani ce ba a yi, sai na gama an idar da sallah ce to bari in gyara da abin da ka ce na gyara. Haka nake yi. So dan ka nufi Allah shi ke na kaka canja wani abu. Ko bai bai ka saka ka fito za ka masallaci, wani ya ce gyara, ka ce masa a'a, ni yadda na sako saboda ita sai na gama tukun, sannan zan kuma sa saboda buƙatar kaina ba buƙatar jama'a, amma ta Allah na gama da ita. To wannan haka ake. An ce shi Muhammad Bello ya taɓa tambayar shi Usman dan Fodiyo ta gama da wala bi rahmatihi, kullum ya fito zai zo makaranta akwai sauran ƙofar gida, in shehun ya tsaya sai ya ɗauka ya zama kututturi, babu inda ike motsi, ko ƙahon zuciyarsa ba ga yana buɗawa. Sannan sai tambaye shi me ya faru, menene wannan? Sai ce kullum na fito dan in koyar saboda Allah na kyauta, amma na zo nan gurin sai na jaddada niyyar da zan yi ƙoƙari dukkan kiyani na da duk wata gaba ta jikina har gashi sai ya yarda saboda Allah zan yi, to sannan nake fitowa. To wannan haka ake, shine niyya kyakkyawa. To abin da kai saboda Allah sai ya dora shi sai ya ci gaba. To wannan abin da zan iya ga mana kenan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya hore mana kyawawan niyoyi a cikin dukkan abin da za mu yi. Sannan mu kiyaye kullatar mutane, mu kiyaye mummunar addu'a. Kar mu dinga wa musulmi mummunar addu'a, kar mu dinga wa musulmi mummunan zato. Duk abin da ya zo daga wani in baka fahimce shi ba, yi masa uzuri, kar kai masa mummunan zato. Domin mummunan zato yana cikin ibada, wato laifi wanda ya fi komai nauyi. Don a rushe ɗakin Ka'aba, a rushe ɗakin, wato a gina ɗakin Ka'aba, mutum ya rushe a sake ginawa, ya rushe a sake gina, ya rushe, ai so 70, laifinsa bai kai na mutum ya munana musulmi zato ba. Haka kuma kyautata musulmi zato ba ibada tafi shi girma a gurin Allah. Shi sa Allah ya ɓoye masoyansa a cikin mutane, don duk wanda ka gani ka kyautata masa zato don ka ci ribar wannan ibadar. To Allah ya samu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, zaunanniya, wacce ba ta aro ba, wadda za mu mutu da ita mu tashi da ita gobe da kiyama. Allah ka yi mana muwafaka, ka yadda muna son manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka so mu.
Allah ka so mu soka, Allah ka sa manzon ka sallallahu alaihi wasallam ya so mu ya sa mu cikin masoya. Allah ka sa mu zama masu san manzon Allah sallama na gaskiya da wamammiya wacce ba za ta yanke ba. Allah ka hore mana ganin girman Allah subhanahu wata'ala, ka hore mana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ganin girma tsarkakakke da wamamme wanda ba zai gushe ba gare mu har abada. Allah ka hore mana son musulunci, Allah ka hore mana yi wa musulunci hidima, Allah ka hore mana yin muwafaka wajen yi wa musulunci hidima. Allah ka bar wannan abu ya zama gado irin zuri'ar mu ila mul qiyamati. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka hore mana koshin lafiya. Alhaji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya hore masa koshin lafiya, Allah ya raya masa iyalinsa, Allah ya faranta masa, kuma Allah ya faranta mana, Allah ya faranta mana a duniya da lahira. Allah ji kan magabatanmu, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, ya'yan musulmi duk inda suke maza da mata, Allah ka shirye mu ka dora mu kan tafarki madaidaici na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Guguwa ta ƙarshen zamani Allah ka raba mu da ita, Allah ka yi mana garkuwa, Allah ka rubuta mana tsari daga Iblis da sharrin Iblis da sharrin nafs da sharrin sayyi'atul amal da sharrin Yahudi da Nasara da magoya bayan su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.